Inna hadha la huwa al-qasasul haqq. Wa ma min ilahin illa Allah. Wa inna Allah la huwa al-azizul hakim. Fa in tawallaw fa inna Allah alimun bil mufsidin. Saƙon da yake cikin alimun bil mufsidin shi nake so mu fahimta. Me yasa ya ce alimun bil mufsidina? Yana so ya nusar da mu ne wani sunansa da yake da shi, Halimu. Don alhamdulillah ala ilmihi, ala hilmihi ba'da me? Ba'da ilmihi. Duk wanda isa kai shi yana sai, amma hilmu ne yasa yake haƙuri, sai ya ƙyale kowa. Ba don haka ba ana saɓa shi shafi alam. Amma da kansa ya dinga bayani, yana amfani da basiran mutane da hankali, yana ɗora su akan hujja, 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 yadda za su dawo kan hanya su gyaru kafin su mutu. In sun mutu su je su samu alheri. Wannan shine Halimu, haka yake cewa halittarsa. Duk abin da za a yi yana sani, amma sai ya ɗaga ƙafa ya ƙyale har a samu a gyaru, yana ta nusarwa. In ko ba a gyarun ba, waɗansu sai ya ƙyale su sai su same shi a ƙiyama, waɗansu kuma sai ya fushi. To ba halitta da ta isa ta tsaya a gaban fushinsa. Ba shiga uku ba, in dai ya fushi to uku ce kaɗan. Amma zai dinga bin mutane a hankali. Shi sa ce alimu musuli, yana sane kuma zai iya yi amma ya ƙyale. Saboda me? Dan a gyara. Shine. Sai ce qul ya ahlal kitab. Shi da Annabi alaihi salam ce ne ya kuma abota littafi, shine Yahudu wa Nasara. Yahudu da Nasara. Ta'alau, ku zo, ila kalimatin sawa'in, zuwa kalmar da take daidai wa daida mu da ku, wato babu wanda ya saba a kanta, kuma annaba alaihi salatu wassalam a kanta suke, ba taɓa samun saɓani ba. Walam yaktalif fiha ar-rusul wal kutub, da manzanni alaihi salatu wassalam da littattafan da Allah ya saukar ba taɓa samun saɓani akan wannan kalmar guda ɗaya da an aka ce Annabi alaihi salam bai kiran ahlul kitabi a kanta ba. To, amma wannan kalmar yaya take ce? Bainana wa bainakum, da mu da ku mu tsaya a kanta. Saboda mai littifaqil Qur'ani wat Tawrati wal Injili fiha, domin da Alqur'ani da Taura da Injila duk sun haɗu a kanta. Da annaba alaihi salatu wassalam a kanta suke. Eh, a kanta suke, saboda dukkanin su wato ƴan tiraka ne, amma kowa mahaifiyarsa daban. Ma'anar wannan dukkaninsu akan tauhidi suka zo, amma shari'a kowa tasa daban. To wannan kalmar ita ce Allah na abu da illallah, ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah, wala nushrika bihi shay'an, ba za mu haɗa bautarsa da wani abu ba, domin babu wanda ya cancanta a bauta shi banda shi. Na farko dai ba wanda ya halitta sai shi, ba kuma wanda ya lamunce wa halitta ta ci gaba da tafiya sai shi, ba wanda yake da ikon busa rai sai shi, ba wanda yake da ikon zara rai sai shi, ba mai ɗaukakawa ba mai ƙasƙantawa sai shi, ba mai arzutawa ba mai komai sai shi. To da tunda ba mai wannan, kuma ba wanda yake da wata hujja da zai iya kawowa ya ce eh ga wani wanda ya irin wannan aikin na Allah, tunda babu, to sai mu tsaya a kansa shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Ya ce ka ƙauli Uzair ibn Allah, kamar faɗar da Nasa Yahudu suka yi, suka ce Uzair ibn Allah, ai Uzairu ɗan Allah ne. Su kuma Nasara suka ce Almasihu ibn Allah, Annabi Isa alaihi salam ɗan Allah ne. To wannan ita ce sai a bata. Ba a taɓa samun Allah yana da ɗa ba. Su Nasara Yahudu kawai abin mamakin da suka samu, Uzairu ya tafi, ya je tafiya, ya tarar da an mutu. Yi mamaki, anna yuhyi Allahu hazihi Allahu ba'da mautiha, da Allah zai iya rayuwa, ina mamaki. Fa amatahu Allahu mi'ata amin summa ba'asa. Allah ya ɗauki fashi ya bacci shekara 100, ya kwanta da misalin hantsi, ya tashi farka ba sai daidai la'asar.
Ya ce labistu yawman aw ba'da yawm, wataƙila kwana ɗaya ne, wataƙila ma wuni ɗaya ne. Kaga an masa ɓadda bami, wanda duk ya bacci ya tashi bai san kwanakin da ya ko lokacin da ya ɗauka ba. To da aka zo suka gan shi bayan shekara 100 ɗin nan ya koma, jikoki suka gan shi yanda ya kwanta baccin nan yana saurayi haka ya tashi. Kuma aka zo aka nemi Attaura, aka ce dama ya haddace ta, aka bincika aka samo tsohuwar Attaura inda aka binne ta, ya karance ta kaf, da suka ce akwai ɗan Allah ne. Ya haɗu da babansa ya riƙe shi, sai gashi da ya dawo. Shikenan Yahudu suka ɓaci. Su kuma Nasara suka ce ai tunda Nana Maryam ta haihu ba miji, kawai ɗan Allah, Allah ne ubansa. Ka gani, su kuma wannan Bulus ya rubutu ya halaka su. Da ba kan haka suke ba, ya zo ya zame musu shaiɗani, ya lalata su, cusa su akan aƙidar wannan. To Allah ya ce to Annabi alaihi sai kira wa Yahudu da Nasara duk su aje wannan, a haɗu da musulmi da su a tafi akan wannan kalmar Allah na abu da illallah wa la nushrika bihi shay'a. To banda wannan akwai sauran na akaba, shine wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada shashin mai riƙi shashe iyayen giji min dunillahi, koma bayan Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar takattumul ahbara war ruhbana fi ma ahdathu min at-tahrimi wat tahlili min ghairi ruju'in ila ma shara'a Allahu lahu. Kamar yanda ittakhadtumul ahbara, ku Yahudu kuka ɗauki ahbar naku su ne manyan malamansu, sai kuma ruhban su ne manyan malaman Nasara, suka ɗauke su cikin abin da suka sa farar min at-tahrimi wa tahlili, na haramtawa da halattawa. Su suke shar'anta shari'arsu, su halatta wannan su ce halak ne, su haramta wannan su ce haram ne, amma a bisa son zuciya, min gairi ruju'in ila ma shara'a Allahu lahu, ba tare da sun koma zuwa abin da Allah ya shar'anta musu ba. Wannan lokacin da Annabi alaihi salam ya yi wata ayoyin ya yi magana a kan riƙensu iyayen giji, lokacin da Adi ibn Hatim al-Da'i radiyallahu anhu, lokacin da ya zo Madina da ‘yar uwarsa aka kama ta, aka ribace ta a gurin yaƙi, aka zo da ita Madina. Da aka zo aka saka ta a shinge, aka haɗa su da ribatattu. Ta ce sai ta ga wani mutum ya leƙo shingen ya ce, ke ‘yar Hatimu Ɗa'i, idan shugaba ya zo zai wuce ki ce ke ‘yar Hatimu Ɗa'i ce, ya ƙyale ki. In yi Annabi alaihi salam za shi masallaci, sai ta ɗan buɗe danga, sai ta ce ni ‘yar Hatimu Ɗa'i ce, ka yafe min, ka ‘yanta ni in koma garinmu. Sai kalle ta sai ya wuce. In za shi duk sallah biyar ɗin sai ta faɗa. Kaga bai kula ta ba, sai ta daina. Sai ta ga wannan mutum ya sake da ce ki ci gaba da faɗa. Ta ci gaba da faɗa, sannan sai ya saurare ta alaihi salam, ya ce shikenan ya ƙyale ta, an yafe ta mata, an ‘yanta ta, ta koma garinsu. Sai ta tambaya wannan wanda ya dinga cewa in roƙi alfarman nan waye ne? Za ka ce sunansa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Sai ta tafi, da ta koma sai ta samu yayan nata shine Adiyu ɗan Hatimu Ɗa'i. Shi kuma Hatimu Ɗa'i shine wanda Larabawa suke buga misali da shi wajen kyauta. Kuma Annabi alaihi salam yana sha'awar mai kyauta. Da ta je sai ta gaya masa, ta ce kai an kawo farmaki ka gudu, ka bar iyalinka, ka bar al'ummarka, ka gani an ribace ni, amma karimi ne kuma ya ƙyale ni. To abin da nake baka shawara, ka je ka haɗu da shi. In basarake ne ka wuce zilla, domin yi ƙarfin da duk duniya ba wanda ya isa ya wulaƙanta wanda yake tare da shi. In kuma annabi ne ka rabauta. Ta matsa masa, shikenan sai ya taho. Da ya zo Madina ta da Annabi alaihi salam a masallaci, shikenan ya magana. Annabi ya ce daman ne burin a ce ina ma na ga Hatimu Ɗa'i na yi hannu da shi saboda kyautarsa. Ya ce mu tafi. Da suka tafi gida, sai ga nan wannan yaro ya tsaye da Annabi sai ya tsaya.
Sai wannan tsohuwa ta tsaye da annaba sai ya tsaya, duk wanda zai sai ya tsaya, ba zai tafi ba sai mutum ya gama buƙatarsa. To gane shi wannan ga alamarsa ba basarake ba ne. Ana zuwa gida sai ga Annabi alaihi ya kwance mayafinsa ya shimfiɗa masa ya ce zauna. Sai ya ce masa, me isa kuke ɗaukan malamanku Allah? Ya ce ba inda muka taɓa bauta musu. Sai ce ba sa shar'anta muku shari'a, su ce muku kaza halal ne kaza haram ce, sun ce ita ce bauta. Wanda ba Allah ne ya ce ai ba ku kuka ce a yi, ai shi ke abu ya ɓaci. To su suna irin wannan saɓanin musulmi. Su musulmi duk abin da za ka ga sun yi, sun rubuta a littattafansu, to sai sun nannago shi daga Ƙur'ani ko sunna. Su kuwa wa'incan rufe littattafan na asali suke su ɗauko son zuciya su saka. Amma musulmi ba su da wannan. Duk abin da ga sun rubuta in ka bi shi tinkan tinkan sai ka tarar da shi yana da tushe daga sunna da Alƙur'ani. Wannan shine riƙon su iyayen giji. Duk wanda zai zo ya shar'anta wa mutum shari'a, ya halatta masa haram, ya haramta masa halak, in dai ya bi shi a haka to ya riƙe shi Allah. To an ɗauki in aka bauta wa Allah shi kaɗai, aka yadda ba shi da ɗa, ba shi da jika, ba shi da mata, sannan ko babu wani mutum da zai zo ya sakandanta ya miƙe ƙafa, abin da Allah ya shar'anta shi kuma ya ce a'a wannan haram ne, abin da Allah ya haramta ya ce a'a halak ne. To in an yi haka shi ma an riƙe shi Allah. Sai to kada mu yi wannan. Fa in tawallaw, in suka bijire an tauhidi ga wurin kaɗaita Allah, wa qulu, ku ce da su antu lahu, ku ce da su ishhadu, ku shaida ko itarifu, ku ikirari, ku yadda bi anna muslimuna, domin musulmi ne, dunakum ba kowa, wa tarafu bi annakum kafirun, ko wa tarifu bi annakum kafirun, ko kuma ku ikirari ku yadda cewa ku kafirai ne, kun kafirta bi ma'ana da kalbihil kutubu, da abin da littafai suka yi furci suka faɗa, wata ɗabaqat alaihi rusulu, sannan manzanni alaihi salatu wasallam baki ɗaya suka haɗu a kansa. To mu ku shaida mun ba da gaskiya mun yarda, ko kuma ku yarda cewa ku kafirai ne da abin da Allah ya saukar, kafirai ne da abin da manzanni suka zo da shi. Sannan wani zala lamma qala yahudu, sannan bayan lokacin da Yahudawa suka ce Ibrahimu Yahudiyu, Annabi Ibrahimu ba Yahudi ne, to sai wannan aya ta sauka. Suka ce wa nahnu ala dinihi, mu akan addinin Annabi Ibrahimu alayhi salam muke. Wa qalat nasara kazalika, su kuma nasara su ma sai suka faɗi haka, suka ce su ma akan addinin Annabi Ibrahimu alayhi salam suke, domin Annabi Ibrahimu ba nasare ne. Su yana suna da wa Annabi Ibrahimu alayhi salam ba Yahudi ne, wayannan suna da awar Annabi Ibrahimu alayhi salam ba nasare ne. To sai aka ce ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, su ne Yahudu da Nasara, lima tuhajjuna, saboda me kuke musu, shine tuhasimu, kuke musu, kuke jayayya fi Ibrahima, a cikin sha'anin Annabi Ibrahimu alaihi salam, bi za'amikum annakum ala dinihi, inda kuke rayawa cewa ku akan addininsa kuke. Amma ku sani, kuma unzilat at-taurat wal injilu illa min ba'dihi, ba a saukar da at-taura da Linjila ba sai a bayansa. Sai bayan Annabi Ibrahim alaihi ya wuce da shekaru masu yawa zamanin ɗawaini, sannan aka saukar da at-taura, sannan aka saukar da Linjila. Wa bayna Ibrahim wa Musa alfasa, tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Musa alaihi salam shekara 1000. Wa bayna huwa bayna Isa alfasanati, tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Isa shekara 2000. Wa ba'dahuma hadasat al-yahudiyyah wan nasraniyya, amma bayan su, sai bayan Annabi Musa alaihi salam, sai bayan Annabi Isa alaihi salam, sannan Yahudanci ya fito, sannan Nasaranci ya fito. Wanda suka zo da shi su daban, dan akan tauhidi suke. A bayansu aka gurɓata al'amarin Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah, Nasara suka ce Annabi Isa ɗan Allah.
To bayan waɗannan manyan bayan Allah sun wuce sannan aka yi wannan. To ta ina Annabi Ibrahim alaihi salam zai zama Bayahudi? Ko Annabi Musa alaihi salam ba za ka kira sa Bayahudi. Annabi Isa alaihi salam ba za ka kira sa Banasare ba. Domin wa'incan abubuwan da aka zo da su a bayansu aka shigo da shi, aka gurɓata tauhidi, aka shigar da shirka, aka gurɓata wahayi, aka shigar da son zuciya. Saboda haka in a hankalce, ta yaya za a yi a ce wanda izo daga baya amma yayansa wanda ya riga shi zuwa shine yake bin sa? Ai ba zai yiwu ba. A ce sai bayan shekara 1000 Annabi Musa alaihi salam izo, to ta yaya za a ce Annabi Ibrahim sai yana kan addinin Annabi Musa, ya girme shi shekara 1000? Kaga ba zai zama haka ba. To su akan wannan suke ta tafiya. Hankali ne yake ta ba da wannan, kuma ɗabi'unsu har yau a haka yake. Allah ce afala ta'qilu, fa fa hankalci bu'lana qawlikum, ɓacin maganar ku, wali annal mutaqaddima, domin wanda yake magabaci, la yakunu ala tariqil mutaakhir, ba zai zama shine yake kan tafarkin wanda ya zo daga baya ba, dan bai ma san shi ba in ba wahayi aka yi ba. To irin wannan kullum haka suke. Wannan ɗan larura za ta sa a ɗan tsaya. Kun ga a ƙa'ida ta jikin mutum, a ilimi na tashri wanda ake kiransa turanci anatomy, akwai jikin ɗan adam, akwai gaɓa da tafi kowacce muhimmanci, ita ce zuciya. To yadda take raba jini a jikin ɗan adam, shi Laraba suke kira ad-dawratu damawiyyah sughra, da turanci ana kiransa pulmonic blood circulation. To wannan pulmonic blood circulation shine yadda ake faɗa yadda zuciya take. Zuciya aljihu ce mai kama da irin yadda za ga mutane suna zanen zuciya, heart, ko ina alamar soyayya ɗin nan. To wannan abin da suke ta mai kama da yalo, to tana da aljihu biyu, akwai na dama, akwai na hagu. Sannan aljihun dama yana da hawa biyu, akwai hawan sama, akwai ƙasa. Shi ma na hagu yana da hawa biyu, akwai hawan sama, akwai ƙasa. Waɗannan aljihu ana kiransu jaibani. Hawan sama ana kiransa uzainu al'aimanu, shine na dama. Hawan ƙasa ana kiransa buɗainu al'aiman, shine na dama. Sannan na hagu shi ma na saman ana kiransa uzainu al'aisa, na ƙasa ana kiransa uzainu ay buɗainu al'aiman. Sannan akwai jijiyoyi da suka fita daga jikin zuciyar, suka tafi, suka tafi, suka tafi, suka haɗu da inda jini yake tafiya daga hanta. Wa'annan jijiyoyi, in jinin ya taho daga inda ya zamo jinin amma gurɓatacce kamar taɓo, crude taɓo, to kuma zai biyo wa'insu jijiyoyin ya taho. Sunan jijiyoyin ana kiransu aurida, kamar ƙirgi suke, suna da ƙarfi. To sai gurɓataccen ya bi. Idan ya bi zai shiga aljihun zuciya na ɗaya ɓangaren na dama, sai cika aljihun sama uzainu. In ya cika, akwai abin da suke kiransa samama, sai ya buɗe, sai ya zuba na ƙasa, shine buɗainu al'aiman. In ya shiga sai zuciya tura shi, yana fa gurɓataccensa kamar taɓo. In ta tura sai shiga cikin warid ɗin, to ba zai tsaya ko ina ba sai huhu, nan ne matata, refinery. Shi kuma huhu sai ya tace shi, sai ya tsinka shi, sai ya zuba masa kurayatun hamra da kurayatun baida. Akwai wasu ƙwayoyi jajaye da farare, sai sa masa oxygen, sai zama. To daga nan sai zuciya ta harba shi. A cikin duk sakan 8 sai ta kai ƙwaƙwalwa jini, a duk sakan 16 sai ka kai tafin ƙafa jini. Haka take har sai ran da Allah ya ce tsaya. To wanda ya gano wannan sunansa Alauddin ibn Nafis Al-Qarashi.
Ibn Nafis al-Qarashi shi ne ya gano wannan. Saboda haka discovery na pulmonic blood circulation, Ibn Nafis al-Qarashi shi ya gano shi. Saboda haka ana tafiya sai Turawan Ingila, ɗansu ana kiransa William Harvey, sai tafi Italy. Garin bincike-binciken sai je laburare, sai ya ga abin da wannan Ibn Nafis al-Qarashi ya rubuta, sai ya kwafa a gurguje, a gurguje, a gurguje, sai tada sai tafi da Ingila, sai aka yi runto aka ce shi ya fito da shi. To haka duk wanda suke bijare-bijaren 'yan boko haka suke tafiya, an ci su da yaƙi, amma ba shi yi ba. Sai aka ce Ingila ita ce ɗanta i discovery ɗin pulmonic blood circulation, ba gaskiya ba. A tashi ganewa ba sai da wani Bamisire ya tafi, shi kuma ya je yin karatu a Germany a wata jami'a, yana rubutu a kan manuscripts, zai yi ta haƙiƙi da littattafan da aka rubuta a kan likitanci. To da izo lokacin da aka zo za a yi masa viva, malaman jami'a suka PhD zai sa, kawai sai suka ya rubuta wannan abun duk gabaki ɗayansa, wannan Ibn Nafis al-Qarashi shine ya rubuta shi. A'a, suka ce ba su yarda ba. Aka yi tinja tinja, sai aka ce a tashi. Hukuma ta sa a buɗe labarari wanda suke private da kuma na hukuma, a je a yi ta bincike. Aka je aka samu watanni kamar 6 ana yi, aka dawo, sai dukkaninsu suka haɗu akan cewa an yarda cewa Ibn Nafis al-Qarashi shine wanda ya gano wannan, kuma shi ya rubuta shi sosai. Sannan bincikensa da rubutunsa da aka samu shine ingantacce, genuine, amma na wancan is fake, wato ɗan jabu ne. Sannan aka gano sai bayan Ibn Nafis al-Qarashi ya mutu da shekara 370 sannan ma aka haifi William Harvey. To kullum akan haka suke, akan haka suke. To jahilcin sa muke ta shiru, ake ta abubuwa haka, sai ga suna ta tafiya. Dole ne a dinga fahimta. Babban abin da ya sa na ɗan jawo ne wannan, dole matasan mu yanzu suna ruɗuwa da science. Da an ce musu science ne, ba sa ƙarawa su gane ina gaskiyar abin take, ina ne ba gaskiya ba. Sannan daga ina waɗansu abubuwan suka taso, wanda nake cewa ina so na yi lecture a kan waɗannan sciences ɗin da ake faɗa, makarantar wane, makarantar wane, makarantar wane, duk mafi yawansu maguzawa ne. Yaushe aka haife shi, ina maguzanci yake a cikin science ɗin nasa, domin a kuɓutar da 'ya'yan musulmi daga ruɗuwa, daga abin da yake ba komai ba. In kana neman science, to zamanin musulunci shine golden age of science, kuma duk sauran ba irin ba haka suke ba. Wannan bayanin da na yi yanzu, a cikin watan Rabi'u Sani akwai fefa da na gabatar da ita da ake cewa Lugal Arabiya wa Ilmin Ɗib, wanda wakilta ta aka yi a gabatar da a ce a taro na duniya aka yi. Duk wanda zai gabatar da fefarsa minti 5 ce, amma ta wajen sai da aka yi minti 17. Saboda wannan bayanan sun an wuce sai a dawo a ce ana son a samu ƙarin bayani, a ga kaza, a ga kaza, a ga kaza. Sai wani sama ba san ma an yi ba, mu duk Larabawa ne. Saboda haka ilimi bincike ke buƙata a fito da abubuwa don a dinga gane sirrin da suke da shi. Ya ce ha antum halittin bi, wato faɗakarwa ga ku, mubtada ya ha'ula yake ga ku, ku wal khabaru hajjatun, kuna ta musu, jadaltun, kuna ta musu, fi ma lakum bihi ilmu, cikin abin da kuke da ilimi a kansa, min amri Musa wa Isa, na cikin al'amarin annabi Musa da annabi Isa alaihi wassalam, mimma da daga bihi Tawrat wal Injil, daga cikin abin da Taura da Injila suka faɗa. Wa za'amtum annakum ala dinihi ma, kuka kuma raya kuka ce ku akan addinin su kuke, wanda ba gaskiya ba ne. In kun yi wannan, kuna da wani ɓarɓashi ɓarɓashin hujja cewa kun karanta wani abu nasu. To amma a nan falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi, Dan me za ku yi musu akan abin da ba ku da ilimi a kai? Shine Annabi Ibrahim alaihi salam an yi shi da sama da shekara 1000 kafin a zo da Attaura. Ba ku da labarin, akan me za ku yi musu akan wannan? Iz la yaltabisu ilamuhu ala ahad. Bacin wannan da rashin hujjar bacinsa bai zai ɓuya akan kowane irin mutum da ya ba, sai dai na turu ko kuma marar hankali shine zai iya ɗauka cewa wannan abun ba ɓatacce ba ne. Amma duk mai hankali ya san in mutum ya yi musu akan abin da ya sani, to a sai a yarda a ɗan saurare shi, ko da zai saka son zuciya. Amma ya yi musu akan abin da bai sani ba, bai ba shi da dalili, to haka mai hankali ba zai karɓe shi ba. Wallahu ya alamu, Allah shine ya san sha'anin Ibrahim, sha'anin Annabi Ibrahim alayhi salam, wa antum la ta'lamuna, ku ba abin da kuka sani, bal jahiluna, ku jahilai ne. Fattabi'u rasulahu naqiqa bil wahyi, ku ba annabinsa wanda yake magana da wahayi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin su Yahudawa da Nasara su suka dinga wahal da Annabi alaihi salam, musamman a Larabawan Maka, ana balahira sai a tafi a ce su ce da su, ku tambaye shi kaza, ku tambaye shi kaza. In aka zo sai a Annabi alaihi salam tambaya, wai a kure shi. Su Yahudu ne suka ce da mutan Maka, ku tambaye shi labarin waɗansu samari da suka shiga kogo na ƙurai, saboda ya saukar da Suratul Kahfi, ko ku ya ba ku labarin wani mutum da ya tafiya daga mahudar rana sai da ya zama faɗata, shine Zulƙarnaini. Da a sura ɗaya sai Allah ya bada labarin. Ku tambaye shi akan ruhi, shine Allah ya ce qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalil. Amma za a ɓata lokaci ba ƙwaƙwalwar ɗan adam ba za ta taɓa gane ruhi ba, wane shi ko me za a yi, ko da irin wato magana Annabi alaihi salam yake cewa da mu al'arwahu junudun mujannada, ba ka taɓa ganewa. Yau in mutum munafiki 100,000 suka haɗu a guri, mumini ɗaya, idan wani muminin ya taho ya shigo cikinsu, ba makawa ba zai haɗu ba sai da mumini ɗan uwansa, bai san shi bai san shi. To wannan shi kaɗai ya isa abin mamakin ruhi. Idan kuma muminai ne 100,000 a guri, munafiki ɗaya, in wani munafikin ya zo, bayan da za a iya haɗu sai da ɗan uwansa munafiki, ba zai ji inda ya kwanta masa ba sai. To junudun mujannada, ma ta'arafa min haqiqatan ma taraka min haqiqatan. Za ka ce ku rufe wannan sha. Ma utitu min al-ilmi illa qalil. Ba ku da ilimin za ku gane me yau. Sannan yanzu ka ga gashi ina magana, kowa yana ji a nan, jama'a suna towa, ruhi ne. Amma ran da aka zara rai, kafin a gama a yi duk abin da za a yi, a yi komai, za a je duk a gama masa rajista, ana sa na a kabari sai a dawo da shi. Kuma dawowa sosai, amma ba irin yanayin da zan yi magana huɗa da kowa. To haka tsarin Allah yake, abu ne mai ban mamaki, mai ban mamaki. To saboda haka aka ce a bari. To wannan sai aka ba su ansa ta Zulƙarnain, aka ba su amsa ta Ashabul Kahfi. Wurin Yahuda suka ce da Annabi alaihi suna da tambayoyi, in ya ba su ansa za su musulunta. Duk suka yi tambayoyin na ana jin sun kai guda shida ko bakwai. Me ya kaza, ya ba su ansa, me ya kaza. Sai da suka bari ansa ta fita kaf ba saura, sai suka ce muna da tambaya. Wai ce shi wai wa yake zuwa maka da wahayi ne? Sai mala'ika Jibril. Suka ce ba za mu yadda ba, ai muƙi mu ne, da ba shi ne ba sai mu yadda. Da an ce duk abin da aka faɗa, in ya faɗa aka faɗi daidai za su musulunta, ya faɗi daidai. Amma da yake Yahudu tuwa babu, sai suka ce to wake maka wahayi? Ta Jibrilu. A shi ba da maganin imani an gama, ai muƙi mu ne. Yasa Allah yake cewa man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Kowa ya ta gaba su shi sun kan da zo kuma ka da Qur'ani aka ba shi wahayi sai dai su. Sai Ubangiji ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Nabi Ibrahim alaihi bai kasance ba Yahudi ba, wala nasraniyan, ko bai kasance ba nasare ba, walakin kana hanifan muslima. Sai dai shi Wato ya zama wato hanifi ma'ilan anil batil, wanda ya karkace ga wurin Allah, wato addinin dodar shine hanifan dodar, musulman mai miƙa wuya lillahi ta'ala ga Allah maɗaukakin sarki, wato lillahi, wato ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine wannan. Amma in za ka fassara hanif da Hausa shine sai ka ce addinin sutu, sutu, sutu. Yana Ibrahim alaihi salam. Sutu kuwa kowa ya san auduga ce, a zuba ta a cikin masaki, a kaɗe ta, a cire anguriya, a zo a saka sille ko kara a dinga kaɗawa ana buga sai ta haɗe ta fam kamar suri kamfo. In ka gani sai ka ta ƙarƙare a ce ɗauki, sai ka ta ƙarƙare ƙarfinka ya haka sai ga shafar. To shi addinin ba shi da wahala, komai cikin sauƙi aka shi ne hanifa. Kuma kana minal mushrikina, ya kasance wato mushriki wa shi Ibrahim alaihi salam ta'aridu, wato jirwaye ne da kamar wanka, liman kana yadda annahu ala millatihi, ga wanda yake da aure cewa shi akan tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam yake, wa huwa yushriku billahi Uzairan wal Masiha, alhali yana haɗa bautar Allah da Uzairu ko yana haɗa bautar Allah da Masihu. To ga an masa hannunka mai sanda cewa ya tabbatar ba a kanka daidai yake. Annabi Ibrahim alaihi salam bai wannan. Sai ce inna aulan nas bi Ibrahim, wato mafifici mafi kusacin mutane ga Annabi Ibrahim alaihi salam su ne lallazina tabauhu, wanda suka bi shi akan addinin nan na sutu fi zamanihi, a zamaninsa. To wanda su ba sai ce wa hazan nabiyyu, sai kuma wannan annabin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bin wafaqatihi lahu, domin dacewarsa da shi fi aksari ma shari'a lahu al asar, cikin mafi yawan abin da aka shar'anta masa tun usuli, sai zana da muwafaqa shi sa ake samu namu millata Ibrahim hanifa. Da farki Ibrahim alaihi salam ya sutu wanda ke ba nauyi kuma ɗoɗar ike, babu wata karkata ko dama ko hagu, ba wani. Shi yasa saboda Ubangiji subhanahu wata'ala da ya magana Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin fiha misbah al-misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri, ya ce yuqad min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya, mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya. Ba ruwansa da Yahudu, ba ruwansa da Nasara, addini ne ɗoɗar. To ko da a zaitun ɗin ma wanda ya fito a Sahara, inuwar safe ba ta taɓa shi, inuwar maraice ba ta taɓa shi. In aka yi mai aka kunna fitila ta fi kowace fitila haske. Haka addini yake. Annabi Ibrahim alaihi salam wannan tushen addini, don haka babu nasa, babu zancen shirka a cikinsa ko ɗaya. Annabi Ibrahim alaihi salam da aka ce qala lahu rabbuhu aslim, sai ya ce me? Bai ce asalamtu lillahi, bai ce asalamtu li rabbil alamin. Shike akwai bambanci kai asalamtu li rabbil alamin ya haɗa komai, ba wani makhluki ba shi ba wanda za a bi shi, ba wanda zai da wannan rabbil alamin ne shi kaɗai za a bi, duk wani wanda yake alam bawansa. A Annabi Ibrahim alaihi salam iyaka wanda annabi aka jefa shi a wuta wajen jawa, in tsuntsu zai wuce in ya bi ta kai sai faɗi sai ƙone ma, aka ɗaure shi, aka sa shi a muje, aka harba shi. Sai Jibril ya cafe sai ce amma ilaika fala, in dai kai sake ni ba na buƙatar sake ni. Ya ce ni sai dai Allah. Ya ce wannan yaƙini ba ƙarami ba ne. Haka ya ce amma ilaika fala. Ya ce roƙe shi, ya ce ilmuhu bi hali guni an su'al, sanin halin da nake ci ya ishe ni, ba sai na roƙe shi ba. Haba, ba sai aka nuna alam kaf Allah Allah ne ba, sai ya na rukuni bardan wa salama ala Ibrahim. Kawai Ba wanda ya tsammaci wuta akwai sanyi ciki. Sai ce zama sanyi. Sanyi ko wani bai zai sa shi rawar ɗari ba, zai sa shi mura ba. Shikenan. Gama Namrudu ai me zai iya yi? Ana mafi yawan masu zuga suka ce wannan al'amarin ya fi ƙarfin wasa. Me za a yi? Ce a miƙa waya, ce a'a, ke bakin kuɗi duk kashe kuɗi, tula sai dai ka kashe. Haba, Allah malam wasa ne. To wannan annabin sai wallazina amanu, sai wanda suka ba da gaskiya min ummatihi, daga al'umma annabi alaihi salam, Allah ya sa mu ne a cikin hum aula an yaqulu, su ne mafi cancanta su ce nahnu ala dinihi, mu a kan addininsa, la antumul mushrikuna, ba ku mushrikai da kuke aiwata Allah da wani ba. Wallahu waliyyul mu'minina, Allah shine majibincin lamarin mu'minai, yansuruhum, shi yake taimakon su, wa yujazihim alhusna, kuma ya saka musu da kyakkyawa, wa yahfazuhum, kuma sannan ya kare su. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.